الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana yau muna ainihin wato 3 ne ga watan Zulƙada, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan 6 shekara 2024. A kamar yadda jiya muka yi ilka'in wani abu zaune daga cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka ma yanzu haliyan muna zaune a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A jiya mun yi magana akan abin da yake da alaƙa da adabu na ita kanta ziyara wanda ya shafi wannan masallaci na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So yanzu ina so in ɗan yi ilƙa'in wani abu ne wanda asali aiko min aka yi, ana so in ce wani abu kuma zan ce wani abu. A dole ya kamata mu fahimci cewa kariya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga lokacin da wasu za su kawo mata farmaki, wannan yana daga cikin kariya daga mutuncin shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama din. Zan saka muryar daga nan mutane za su ji, sannan sai in zo in yi tahalilin abin da shi wannan ya faɗa, wanda yake ganin kaman wani ilimi ne ya faɗa, yayin da suke jingina kansu zuwa ga Ƙur'ani cewa su mabiya Ƙur'ani ne, banda abin da ke nuna jahilcin su ga Ƙur'anin babu abin da yake nuna. Akwai ɗan uwa Malam Abu Nusaiba mai Rigasa TV, ya ji ya yi fira da Usman ɗan Gungu kusan ta awa ɗaya. Na fitar da nukɗoɗi wanda zan ba Usman ɗan Gungu sama da nukɗa 50 a awa ɗaya da ya tattauna. Lokaci ne ban samu ba kafin in baro ainihin wato Najeriya. So amma wannan a gaggauce da ya turo, zan yi ainihin wato magana akan abin da shi ɗaya daga cikin ɗalibansa ya faɗa, wanda shi wannan ɗalibin nasa duk abin da ke nuna cewa wannan official ɗin ne, duk da ana iya gani ta nan, amma akwai asalin babban shafin. So shine Yahaya Masussuka. Akwai guda biyu, amma yanzu ɗayan zan fara da shi. In na samu lokaci sai in zo in ba da amsa akan wato ɗayan. Wani zai ce, a yaya za a yi a ce mutum yana zaune a masallacin Annabi maimakon ya shagaltu da ibada? To lokacin da wasu za su zo suna ƙoƙarin sai sun ɓata sunnan Annabi, ai ba da kariya gare ta yana daga cikin mafi girman ibadu. Wannan ya kamata a fahimci wannan. Balma hasali ƙaunanmu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙauna ta gaskiya ne yasa duk abin da zai bayi zuwa ga a ce a rusa karantarwarsa, ba mu yadda da wannan tsarin ba, ba mu yadda da shi ba. Kuma in ba ma renin hankali ba, a ina ka taɓa ganin zai yiwu a ce mutum musulmi ya bauta ma Allah da Ƙur'ani ba tare da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba? Bai taɓa yiwa. So zan zo zan saka muryar tasa, za ku ji abin da shi wannan yake faɗa. To ko an ji hayaniya ko kuma an ɗan ji wasu muryoyi, to haƙuri za a yi. Dama ana masallaci ne inda yake akwai jama'a mabambanta, akwai yaruka mabambanta waɗanda suke wato daga wurare mabambanta. Amma bari in saka muryar tasa mutane su ji abin da shi yake faɗa, don ganin yake kamar wani ilimi ya saki, sannan sai yanzu sai in ba shi amsa akan maganar da ya barin abin nan. Idan ana ji, da Allah a rubuta mana cewa eh, ana ji.
To rajamun kada aka gaya maka cewa idan mai aure ya taɓa yin zina Jehe shi ake, biri ya ruwaito shi, yana da cikin Buhari. Ba addinin Allah bane wanda ya aiko wa mutane. To rajamun kada aka gaya maka cewa idan mai aure ya taɓa yin zina jehe shi ake, biri ya ruwaito shi, yana nan cikin Buhari. Ba addinin Allah bane wanda ya aiko wa mutane. To rajamun kada aka gaya maka cewa idan
Wannan idan kuka kalla za ku ga cewa wanda ma ya kunna shi yana saurara jami'in tsaro ne na ɗan sanda, shine ya kunna wannan sauti ɗin yana saurara maganan ƙaryata rajamu, da ma'anar cewa wai rajamu da ya zo a cikin Bukhari sai aka nuna cewa ai biri ne ma ya ruwaito shi. Sai na ce Allah sarki, wato shi wannan bari mu
Aure ya taɓa yin zina jehe shi ake, biri ya ruwaito shi, yana nan cikin Buhari. Ba addinin Allah bane wanda ya aiko wa mutane. To rajamun kada aka gaya maka cewa idan mai aure ya taɓa yin zina jehe shi ake, biri ya ruwaito shi, yana nan cikin Buhari. Ba addinin Allah bane wanda ya aiko wa mutane. To rajamun kada aka gaya maka cewa idan mai aure ya taɓa yin zina jehe shi ake, biri ya ruwaito shi, yana nan cikin Buhari.
To ita wannan matsala ɗin abinda take nunawa shine maganan cewa an ga wata al'umma ta birai, wani a cikinsu ya yi zina da matar wani, sun kamo shi sun jefe fa. Gayar abin da ke ciki ana so a nuna ma al'umma fa irin yadda wannan abin yake abin kyama cikin al'umma ta mutane, to haka fa yake abin kyama cikin al'umma hatta ta jinsin da yake na dabbobi ne. A su nau'i na dabbobi, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dukkan su al'ummomi ne kamar mu, al'ummomi ne kamar mu. Ma'ana abinda duk kasan yana iya shiga na ha'inci cikin al'ummar mutane, to wannan irin ha'incin yana shiga cikin irin wannan ita ma al'umma ɗin. So hadisin fa gayar abin da yake so ya nuna fa shine hatta a cikin jinsin dabbobi wannan abin abin kyama ne, shi yasa da aka samu wani yayi ga irin hukuncin da suka mai. Amma saƙona zuwa ga Yahaya Masussuka shine idan ya ce idan Allah subhanahu wata'ala ya koyar da abu ta hanyar dabba ba za a amfani da shi ba. Na farko, lokacin da ɗan adam na farko ya kashe ɗan adam a doron ƙasa, gashi nan: watul alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Kai wannan baka fahimci abin da ake nufi da faman farada fihinna al-hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj ba. Abin da ake nufi da aljidal, abin da yake da alaka da duniya. Amma jidal din da za a rusa addini a aikin hajji, ana ganin wanda zai rusa addini sai a rusa mai ido, baka ma fahimci abin da kake rubutawa ba na ayar. Yana da kyau kowane irin abu ku gane cewa yana da ainihin wato muhalli. Saboda ayoyin da suke hana jidali a Qur'ani ga sunan: wa yujadilul ladina kafaru bil batil liyudhidu bihi al haqq. Suna magana jidali akan abin da yake kai kana sana abu ƙarya ne, ka tsaya sai ka kare shi. Shine abin da ake magana, ba ana nufin abu ya tabbata gashi banna ba ne. A don ba haka ba, duk abin da aka gani a munasaba na aikin hajji ko kuskure ne, saboda wala jidala sai a zirawa mutane ido, kar a yi musu magana akan shi don su gyara. So wannan ba shi bane, hada la yahummuni, wannan bai damuna, ba shi bane abin da ke gabana. So a sai zamanto a ɗan adam na farko da ya kashe ɗan adam da ya rasa yadda zai yi da shi a doron ƙasa, ƙur'ani ne Allah ya cewa ya fa ba'asallahu guraban, Allah sai ya ce ruhan kaki ya bahatu fil ardi, yana tono a bayan ƙasa, li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, dan ya nuna masa ya zai rufe gawa ɗan uwansa. Shin yanzu za a daina binne mutane a yi musu kabari Saboda Allah ya koyar da wannan ta hanyar hankaka. Idan koyar da wani abu ta hanyar wata dabba Allah subhanahu wata'ala ya ga damar haka aibu ne, to ai hatta jana'iza da binne mutum da ake a matsayin ibada, da Allah ya ce summa amatahu fa akbarahu, da ya kashe dan adam ya sanya tsarin yadda za a yi masa kabari, ai ya sanya tsarin ne ta hanyar wata dabba, shine hankaka. To yanzu shikenan sai a ce ba za a yi amfani da binne dan adam ta wannan tsarin ba saboda hankaka ce ta zo ta koya wa ɗan adam yadda zai rufe ɗan uwan shi bayan da ɗan adam bai sani ba. Kaga wannan zunzurutun baƙin jahilci ne da rashin sanin ma Qur'anin, me Qur'anin yake cewa. Shi yasa za mu ga cewa ga alhuda-huda tsuntsu ne ya zo ya ce wa Annabi Sulaimanu ahattu bima lam tuhitu bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Na san abin da kai baka sani ba, na zo maka da labari daga garin ainihin wato Saba. Shi yasa za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ma da ya tashi a cikin Alƙur'ani ya saukar da wasu surori da sunan wasu dabbobin. Akwai suratul Baqara tana nan, akwai suratul Ankabuti, akwai suratul Namli, akwai suratul Fili wa ma ila zalika. To saboda haka har Allah madaukakin sarki in ya ga dama in zai buga misali da wasu dabbobin yake buga misali, yakan ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum az-zubabu shay'an la yastanqidhuhu min, sai ce da'ufa talibu wal matlub ma qadarullah haqqa qadrihi inna Allaha laqawiyyun aziz. Saboda haka ga namlinan tururuwa magana ta yi, Allah ya ɗauko wa Annabi Sulaimanu ya ji maganar ta, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. So maganan ka zo kana sukan hadisin Bukhari saboda wai biri ta hannun shi Allah subhanahu wata'ala ya so ya ga dama isar da wani sako. Ta idan wannan ne abin suka, ga zuma Allah ya ba da labarin suratu guda muke da ita, suratul Nahl, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan. Yin wannan maganan yana nuna baƙin jahilcin ku da kuma rashin sanin ku hatta ga Qur'anin da kuka ce kuna kira zuwa gare shi. Idan wannan suka ne Allah ya isar da wani saƙo ko ya koyar da wani saƙo zuwa ga ɗan adam ta hanyar wata dabba, to wanda ya kamata a ce an fara zargi shine Qur'ani kafin a zo kan ainihin wato hadisi. Dan Allah ya faɗa ya ce illa umamun amsalukum, dukkan wa'annan su ma al'ummomi ne ainihin wato misalin ku. Wannan yana so a isar da wannan sako zuwa gare shi cewa da wannan in dai da wannan ne yake so ya rubuta sunnar Annabi, to ya sani Qur'ani zai fara rugujewa kafin sunna ta nuna cewa ga wani abu an koyar da shi ko an isar da saƙon ta hanyar dabba. Hatta ɗan adam na farko da ya mutu ba a san yadda za a yi da gawo shi ba, da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi hankaki ya turo su koya wa ɗan adam ya zai rufe gawar ɗan adam ɗan uwansa. Wannan ba iskali ba ne, wannan ba matsala ba ne. Saboda haka wannan yana nuna cewa baƙin jahilcin ku da rashin sanin ku hatta ga Ƙur'anin da ku intimami zuwa gare shi yasa kuke wayannan maganganu. Sannan kuma ni na faɗa masa cewa yanzu an tsallake shi, yanzu za mu tafi kan malamin shi ne Usman Ɗangungu. Kuma wannan firar da ya yi ta awa ɗaya ya jira, zan zo zan yi fi mai da martani a kanta, don yanzu shi an riga an wuce shi. Don duk abin da ke nuna cewa ya gajiya ba zai iya ba, ba zai ba. Na sha faɗa nake cewa tsakanin dabba da ɗan adam ba wai hankali ba ne, ikhtiyari ne, zaɓi kawai. Ɗan adam yana da zaɓi, dabba ba ta da zaɓi, shine kai bambancin su. Shi yasa za mu ga abubuwa da dama ɗan adam idan Allah subhanahu wata'ala ya tashi yakan sa su a matsayin wato na ɗan adam iktisabi, sai yayi karatu yake sani, amma dabba sai a sa shi a jikinta ba sai ta yi karatu ba, kawai tana sanin abin kai tsaye ta hanyar wasu ababe da Allah subhanahu wata'ala ya sa a jikinta. Shi yasa zaka ga da yawa daga cikin wasu ababe in an tashi buga misali da ɗan adam da wani abu, sai dai shi a shabbaha shi da dabba. Misali da yadda mutum yake da jarumta, in an tashi sai dai a shabbaha shi a ce yayi kama da zaki, ba a cewa zaki yayi kama da ɗan adam. Haka in mutum ya kai makura gurin ƙarfi, Sai dai a tashbihinsa da giwa, ba a cewa giwa ta yi kama da shi gurin ƙarfi. Haka idan mutum ya kai makura gurin kwalliya, sai dai a kamanta shi a ce ya yi kama da ɗawisu, ba a kamanta ɗawisu da shi, saboda kwalliyar ɗawisu kwalliya ce jibilliya, haka Allah ya halicce shi. Yanzu nan sai ya juya ya far ya zama wani nau'i na halitta daga kala kaza zuwa kaza. Shi kuma ɗan adam sai ya wanka, ya sa kaza, ya sa kaza, yake zama ainihin wato wannan. Shi yasa zaka ga da daga cikin hanyoyin da ake bi idan mace ana so a gane tana da ciki, sai a ce ta je ta yo fitsari, sai a auna da shi a gani. So da yawa zaka ga dabba idan za ta barbari dabba, in ta yi fitsari sai dabba sai ta shinshina fitsarin. Ta wannan hanyar fitsarin ne da ta ɗaga kai ta shinshina, ba sai sun je lab ba, sai sun gwada kaza. Nan take Allah subhanahu wata'ala yake kai saƙon zuwa ga su gane wannan dabbar tana da ciki ko ba ta da ciki, ba sai sun barbare ta ba, ba sai sun bibiye ta ba. So wannan shine kaɗan daga cikin amsar da zan bashi a wannan gaba ɗin, wanda yake nuna cewa wannan abin da yayi ya ɗauka cewa ko ilimi yake faɗa, yana ganin wani abu ya kawo, ba ilimi ya faɗa ba, jahilci ya kawo, wauta kawai yayi, shirme kawai yayi, bai ma san abin da yake ainihin wato yi ba. Saboda haka shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki in ya tashi, kamar yadda ya ce wa fi anfusikum, a kankin kanku, sai ce afala tubsirun. Haka ya ce afala yanzuruna ila al-ibli, ba za ku kalli raƙumi ba, kaifa khuliqat, yadda aka halicci ainihin wato raƙumi. Saboda yadda Allah ya ajiye ɗan adam a matsayin ayar da ke nuna cewa akwai shi a doron ƙasa, haka ya ajiye dabbobi da dama, ya ajiye su a matsayin ayoyin da ke nuna cewa akwai samuwar Allah subhanahu wa ta'ala ainihin wato a doron ƙasa. Wannan ainihin wato shine yanzu na san a wannan kenan. Saboda haka wannan abin da ya faɗa yake ƙoƙarin nuna cewa abin da ake so a nuna gayar wannan abin shine abin ƙyama ne a cikin jinsi na dabbobi. Haka wannan abin abin ƙyama ne a cikin jinsi na ɗan adam. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙarar doka, to haka su ma Allah ya sanya tsari a cikinsu. In an samu irin wannan, saboda abin ƙyama ne, su ba daidai ba ne. Shi yasa Allah ya ce illa umamun amsalukum, dukkan su al'ummomi ne misalin ku, saboda ana samun khiyana da ha'inci a cikin su. Menene dalilin da yasa lokacin da alhuda ya zo da Annabi Sulaimanu labari cewa inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Da ya gama bashi labari sai ce qala sananzuru asadaqata am kunta min al-kadhibin. Zamu bincika, za mu ga wannan labarin gaskiya ka faɗa ko ƙarya ka faɗa. Yana yadda ake samun mutum yana iya yin ƙarya, haka ake samun a cikin waɗannan jinsin dabbobin wani yana iya yin ƙarya, wani yana iya yin gaskiya. Yadda ake samun cin amana a cikin jinsi na mutane, haka ake iya samun cin amana a cikin jinsin irin waɗannan dabbobin. Gaya fa abin da hadisin yake nunawa kenan. Amma saboda ƙiyayyarsa da jin haushinsa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake ganin a'a, ta wannan hanyar zai ruguje hadisin annabi, ya nuna cewa ai hadisin rajamu biri ne ya ruwaito shi. To ai maganan rufe dan adam yadda zai yi in an yi da hankaki ne, Allah ya ba da labari sun koyar da ga yadda za a yi, yadda wannan bai zama matsala ba, wancan ma ai bai kamata ya zamanto ainihin wato matsala ba. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan faɗa mai a wannan gaɓar da yake ainihin wato magana. Magana ta biyu ita ce wacce na ga wani wanda ba musulmi ba yayi, wanda wannan kirista ne ma. Bari ku ji abin da yake cewa, bari ku ji.
Wanda ka ce ka zo kana tuhuma mu cewa mun karyata hadisi, reni ne, kai ne farko. In dai muka san baka kashe kowa, to kai ma baka aikin da hadisi. A ka'idar hadisi, duk inda kaga wanda bai musulunta ba, ka ɗau makami ka kashe shi, haka hadisi ya ce. Shine ma'anar shi umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah.
Kun ji wai a ka'idar hadisi duk wanda zai aiki da shi, duk inda ka ga wanda ba musulmi ba, to ka ɗauki makami ka kashe shi inda za ka yi aiki da hadisi. Sai kawo maganan umirtu an uqatila nasa, an umarce ni in yaƙi mutane. Amma bari in bashi ya ƙarasa, bari ku.
Haka hadisi ya ce, duk inda kaga wanda bai yarda ba, Ci gaba da kashe shi kawai sai yadda ya musulunta ka ƙyale shi. Don haka a musuluncin Qur'ani kuma Allah bai yarda da hakan ba. Don haka duk inda kaga tashin hankali da hadisi aka tada hankali a duniyar musulmai, abin da ke faruwa. Shi yasa ai ƙasashen da ba hadisin ba ruwansu.
Kun ji, sai ce duk inda kaga tashin hankali da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka tashi hankalin mutane. Amma shi mai wannan maganan bai sani ba, masu tuhumar hadisan annabin dai su ne dai suke da tuhuma akan Qur'ani. Domin lafazin da ya kawo na uqatil, na farko yana nuna jahilcinsa da bai ma san ma'anan uqatil ba, umirtu an uqatilan nasa. Sannan bai san wa ake nufi da annasu ba. Ko da cikin Qur'ani in ya koma zai ga cewa Qur'ani yakan itlaqin nasu amma bai nufin dukan mutane. Kuma zan kawo masa gurin wannan.
Amma duk inda hadisi ya fari magana ce ta kisa.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihu ta'ala wa barakatuhu.
Kun ga wannan Kirista ne ya zo ya ɗauko assalamu alaikum wa rahmatul masihu, waye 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 waye. So bari in dawo kan ita wannan maganar tashi da yayi. Na farko ce wanda ya umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni in kashe mutane. Wannan yana nuna tsantsagwaran jinzurutun jahilcin shi masussuka. Lafazin uqatil daga qatala yuqatilu muqatalatan bai nuni akan kisa. Akwai bambanci tsakanin kisa da yaƙa. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan a cikin Qur'ani gurare da yawa. Ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasril laqadir. Shi qatala yana nuni akan wato musharaka bainas ne, ka yaƙi ni in yaƙe ka. So shi kuma yaƙa bai nuni akan kisa. Idan wata hanya kake da shi ta samun abinci, aka zo aka toshe hanyar, aka hana ka samun abincin, wannan yaƙakka ne. Saboda haka Qur'ani da ya tashi cewa wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, ma'ana sai sun yaƙe ku sannan sai ku rama gwargwadon yadda suka yaƙe ku. Da annabi ya ce umirtu an uqatila nasa, an umarce ni in yaƙi mutane. Mutanen da aka umarce shi ya yaƙe su fa sai da suka fara yaƙar annabi sannan Allah ya ce ya tashi ya rama, wanda nassin Qur'ani ne uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrin laqadir. To in ba ganganci ba, wanda la yastati an yufarrika bayna al-qatl wal qital huwa alladhi ya'ti wa yufassiru al-Qur'ana, wanda bai iya bambancewa tsakanin al-qatl da al-qitalu shi zai zo ya fassara al-Qur'ani? Bai taɓa yiwa. To na farko dai jahilci na farko da kuskure, ƙatala da aka ce ba yana nufin kisa ba ne, yaƙa. Akwai bambanci tsakanin yaƙa da kisa. Sana abu na biyu, lafazin annasu ba yana nufin dukan mutane ba. Ko a Ƙur'ani zaka ga an yi itilaƙin kalmar nasu amma ba a nufin dukan mutane. Misali, Allah ya ce wa idza qila lahum aminu, in an ce musu ku zo ku yi imani kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka imani. Lokacin duk mutanen duniya ne suka yi imani? Qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha'u ala innahum humus sufaha'u. Sai Allah ya ce sai su za mu imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Kaga a lokacin annasu ana nufin sahabban annabi ne, ba duk duniya ba. Sannan can da Allah ya ce allazina qala lahumun nasu, wanda mutane suka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum iman. Allazina qala lahumun nasu, dukkan mutanen duniya ne lokacin suka ce musu, ko wasu ba addini na mutane? To annasun da aka ce annabi ya yaƙe su ba ana nufin duk mutanen duniya ba ne, wanda suke zaune a Jaziratul Arab a lokacin, musamman wanda suke Makka a Ka'aba inda ake bautar wani Allah, su ne aka ce tunda sun fara yaƙar annabi, annabi yaƙe su har sai ya zamanto a Makka lokacin ba a bautar kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya za ka yi da ayar qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yutul jizyata an yatin wa hum sagirun. Ta yadda kake da tuhuma akan wannan hadisin, su ma wa'ancin wa'anda ba musulmi ba ai suna da tuhuma akan wannan ayata ainihin wato Qur'ani, cewa gashi Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. To irin wa'annan sun zo sun naɗa kansu malamai, suna ganin sun gane karatu kuma ba su san komai ba, kuma ba su gane komai ba, kuma ba su yadda cewa ba su gane ba.
Wa'annan ababe da yi da kuma karatun da ya je kwanaki, wanda na ga wata wacce ba musulma ba, alhamdulillah, duk da daga baya ta musulunta, tana kafa hujja da shi, wanda yayi wa annabi ƙarya. Kuma na faɗa na ce wannan maganan ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ainihin wato ƙarya ne. Saboda haka wa'annan ababe guda biyu kuma, kamar yadda ya sani, an tattauna da shi, guduwaye, tserewaye yawa. Kuma har yanzu tahaddin da na mai a shafin Sarki Zaki yana nan. Sannan kwanan nan naji suna rigima da shi da Sale akan sallah. An zo an ce a yi muƙabala, da ya ce da sun ce hadisai ne ke raba kan mutane, sai ga shi su ma ɗin da suka ce ƙur'ani suka yadda da shi shi kaɗai shi zai haɗa kan mutane, su ma sai gashi sun rabu. Shi sallarsa daban, su ma sallarsa daban, ana rigima. Shi wancan ɗan ƙur'ani zalla ne, ya ce bai yadda akwai mala'iku ba, bai yadda da sallar la'asar ba. Akan haka aka ce a zo a yi muƙabala da kai, baka yadda ma, ka je ka kawo ka ce wai sharaɗin muƙabala ita ce laisal birra ko laisal birru. Duk tunda duk husokin guda biyu akwai, al'imamu Warshu ya karanta da ɗaya fuska, Hamsu ya karanta, wannan ya karanta laisal birra laisal birru. Sai ka ce wai sai dai a fara an tu'mina bil laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ika wal kitabi wan nabiyina wa atal mala. Sai ka ce wai sai dai a fara da mala'ikun da ya musu. To ne na saurara har wajen minti 45 har aka gama ba a yi ittifaki ba yaushe za a yi muƙabala akan sallah. Idan da ƙur'ani ne yadda kuke cewa hadisi ke raba kan mutane, ku da kuka ce ƙur'anin zalla za ku bi, babu ruwanku da sunnan annabi, ya aka kuka yi saɓani har akan sallah? Ya aka wani ya zo cikin ku ya ce bai yarda da mala'iku ba? Ya aka wani ya zo cikin ku ya ce bai yarda da sallar la'asar ba? Saboda haka wannan yana nuna jahilci ne, jahilci ne, jahilci ne. Saboda haka za a kira sallah, za mu bari mu bar mutane su saurari kiran sallah daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Yau shabakar ba ta bada mushkila yau. Ashhadu an la ilaha illa
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Ka samu ne? Ka bar shi wannan sun dai ba wani abu za ka yi. A'a, ai ko caji yawa nan 77 ne. Za ka yi nafila ne? La ilaha illallah. Kiran sallar isha'i kenan daga masallaci a mafi girma, mafi daraja, shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan masallacin Ka'aba. So na riga na yi ilka'in abin da zan yi ilka'i don an kira sallar isha'i, lokacin mu ba shi da yawa. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan wanda suke biye da mu, suke sauraron mu, waɗanda ba su samu dama ba, Allah ya ara musu dama su zo wannan masallaci, su zo wannan ƙasa don sauke ɗaya daga cikin farali. Sannan kada 'yan uwa su manta, an shigo goman ƙarshe, mu ci gaba da yin addu'a na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Abul Muntas, kan baqiya lana min al-waqt? Eh? 10 دقائق. Hal tazidu shay? Eh? Bari Malam Ibrahim ya kammala. So na riga na gama aika saƙona. Yawa jahilci, ban cika son yin amfani da kalmar jahilci ba, amma a wannan gurin yawa mutane ne suna gudun su karatu mai wahala wanda zai kai su zuwa ga fahimtar addini, sai kawai suka ɗauki hanya wacce take shortcut. Sau da ka fassara ayoyin Ƙur'ani kalma da kalma, ko tarjama na Malam Abubakar Gumi ko na Dr. Sani ko Ihsanul Mannan na Malam Nasiru Kabara, duk zai taimaka musu. Amma in aka shiga da ƙa'iƙwa matsaloli, to daga nan ne mutum zai faɗi. Wannan jahilcin ne yasa mutum bai iya bambance tsakanin alƙatlu da alƙitalu wajen jahilcinsa. So saboda haka in aibu ne ga hadisi, to ya zama aibu ga Qur'ani. Qur'ani ma ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Qur'ani ya ce addinin Ahlul kitabi ba addinin kirki ba ne. So muna jira mu ji amsar da zaka bayar. Allah ya sa mu dace. So dan uwa Malam Ibrahim Al-Shabab yana nafila, bari ya kammala, watakila ba zai rasa kalmomi ɗaya ko biyu ba a wanda zai ilƙa. Mu dage da addu'a ƴan uwa. A wannan zamanin akwai ɓarayin imani sun fi haɗari fiye da ɓarayin kuɗi. Irin waɗannan wanda za su zo su raɓe bayan wani abu na addini da yake da asasi. Lala akwai wani musulmi da yake da musu ko inkari akan littafin Allah alƙur'ani? Amma yanzu sun raɓe bayan ƙur'ani, suna so su nuna ma duniya kamar su ne masoya ƙur'ani, bayan ko maƙiya ƙur'ani ne. Yanzu nan muna masallacin Annabi ne, wanda za a dinga faɗa maka a asar, ka taka guri, kana da tabbas nan gurin da ka taka nan Annabi ya taka. Amma mutanen da Annabi ya bari a duniya, wasu ma za a nuna maka su a ce suna da alaƙa da shi, alaƙa ta tsatso. Wannan muguwar aƙida ba su san ta ba. To ina suka je suka samo shi a matsayin addini? Allah ya sa mu dace. Mala Ashabab, kana da kalmomi ɗaya ko biyu da za ka gane?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina wa nabiyina wa habibana maulana Muhammad, salawatullahi wa salamullahi alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina ƙara addu'a da kuma jinjina ga shi harɗin sunna, wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da difa'i da yake wajen kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni dan abin da zan faɗi takaitacce shine waɗannan mutane na farko ba aiki suke wa addinin musulunci ba, abin da suke shine aikin rusa asalin addini da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya kamata mutane su fahimta. Dama Farfesa Ojobi ya taɓa wani magana yake cewa shi mai tatsi ne Muhammadu Marwa asalin mutum ne da aka kirkire shi daga fadan Vatican don ya zo ya kawo ɓatanci ga cikin addinin musulunci, saboda waɗannan mutane sun ce ba su yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma fa suna da kundi. A kundin su nan za su ba da maganin Raba mata da mijinta, da su ba da maganin haɗa wata da wani a soyayya. Suna da irin waɗannan lakanonin da suke aiki da shi, suna rubutu da allon ƙarfe, suna kaza, suna kaza. Wato su suna da ikon su sa baki a cikin musulunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi manzon Allah da aka bashi Qur'anin bai da ikon ya ce komi. Don haka ba za a ɗauki wani magana a ce magana sa ba ne, ba za a karɓi wani zance a ce daga wajensa aka samu ba, amma su suna iya faɗan abin da suka so su ce shine zancen da suke ganin ya kamata a bi a cikin Alkur'ani. Wannan abin mamaki ne, mutum ya ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ɓaci musulunci da shi ko zai ɓaci Ahlus sunna da shi, wanda irin wannan abubuwan suna nan kamar yadda malai ya kawo misalan su a cikin Alkur'ani. Ya kamata mutane su zamto masu hankali, masu lura, masu tadabburi akan abin da ya shafi addinin musulunci, saboda wallahi wayannan mutanen suna raba mutane ne da manzon Allah, su raba mutane da Allah, su mai da mutanen bayinsu, su mai da su bayu a tunani, su mai da su bayi a cikin mu'amala, su mai da su bayi a cikin dukiyansu, su mai da su bayi a cikin komansu. Sun mai da kai bawansu, wasu ta hanyar sihiri, wasu kuma ta hanyar dabara da wayo. To ya kamata al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu gane cewa karatun sunna da karantarwar sunna yana alakanta bawa ne da Allah, yana kuma alakanta bawa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai alakanta bawa da wani malami, bai alakanta bawa da wani mutum a duniya gaba ɗaya, illa alakanta shi da zuwa ga Allah ya riƙe Alkur'ani, zuwa alakanta shi ga manzon Allah ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi aka aiko mana kuma shi za a tambaye mu akan sa ranar gobe kiyama. Wadda wannan shine addinin Allah, kuma shine idan mutum yayi zai samu dacewa. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Assalamu alaikum.
To nan za mu shiga sallar isha'i, muna muku fatan alheri. Assalamu.